A cikin ku kuna da wannan jarumtar, 'yan bindiga suke zuwa cikin garinku su zo su dinga kashe muku al'umma. Ku sani, kamar yanda yake wajibi ne kare kima da daraja ta Annabi akan kowane musulmi, wallahi wajibi ne, wajibi ne akan kowane musulmi kare kima da daraja akan jinin dan uwansa. Wajibi ne kare jinin dan uwanka musulmi. Ba daidai ba ne kuna da irin wannan ƙarfin, kuna da irin wannan kururuwar da za ku iya yi kowa ya fito, amma 'yan bindiga su dinga zuwa suna kashe ku, ba ku yi kururuwa kun fito kun yi kansu ba. Kuma kuna ina, kuna ina ake samun 'yan iska cikin waɗanda suke har ba musulmai ba suke fitowa suna zagin Annabi kai tsaye a social media? Ba kwa fitowa akan irin wannan, ba mu taɓa ganin ku ba. Sannan idan so kuke kuna neman waɗanda suke zagin Annabi, na ga majority waɗanda suka yi wannan fitowar kusan gaba ɗayan su 'yan ɗariƙa ne. Kar ku manta, ku bai kamata kuna sa san rai cikin abin da ya shafi kare Annabi ba. Ya kamata inda gaske kuke yi, a cikin ku ne fa aka samu wani ana ce masa Alkarmawi. Kowa ya ga shi wannan Alkarmawi din ya fito karara ya kalli mutane, ya kalli masoya Annabi na gaske, ya ce duk wanda ya mafarki da ƙatar raƙumi a mafarki, in ya ga raƙumi ya ce Annabi ne. Alkarmawi ya fito ya faɗi wannan. Ba ku irin wannan zanga-zangar ba, ko a Kano, ko a Katsina, ko a Kaduna, ko a duk wani gari da ake fitowa ake zanga-zanga, ba ku fito kun yi ba. Haka Mansur na Kaduna ɗin can, wancan ɗan Tijjaniyar mai kan askirin ɗin nan, wancan mai rawanin kai ka ce tozan askirin ne, Mansur mai kan askirin, haka ya fito, kuna ji, ya fito ya ce sama, duk girman saman nan, ya ce sama kan Annabi ne, ya ce duwatsu goshin Annabi ne, ruwan sama ya ce hawayen Annabi ne. Mansur ya fito ya faɗi wannan, amma ba ku yi zanga-zanga akan abin da Mansur ya faɗa ba na rashin mutunci ga Annabi. Saboda haka ba daidai ba ne. Sannan shi wannan Mansur mai kan askirin ɗin fa shi ne dai a wani lalataccen karatunsa da yake yi na kwanan nan ya fito ya ce Annabi yana zuwa majalisinsa. Annabi ba, ku duba ku ga lalataccen irin wannan, shine wai Annabi ke zuwa majalisinsa, saboda cin mutunci ga Annabi, saboda ciwo Annabi fuska. Yanzu wannan ko a cikin malaman Tijjaniyar Najeriya, wallahi ni na san wannan ba shine shehunnai ba, shi baya cikin manya-manyan gaggan shehunnan ku na ƙarshe. Amma ko irin su Sheikh Sharu Sale, ko irin su Professor Ibrahim Makari ba su ce Annabi na zuwa majalisin su ba. Amma wannan mara mutuncin Mansur mai kan askirin ya ce Annabi na zuwa majalisin sa. Wai Annabi in ya zo majalisin sa ma wai zai tsaya in akwai mai shan sigara a ciki. Amma shi wai Mansur ɗin wai zai gano cewa tunda Annabi ya tsaya bai shigo ba, zai gano akwai mai shan sigara a cikin majalisin. Kun ga ƙarya ta biyu kenan. Wai inda mai shan sigara Annabi baya shigowa majalisin sa, gurin da yake koyar da karatu, lalataccen irin wannan lalataccen karatun nasa na ƙarya. Yace sai ya duba, da ya ga Annabi ya tsaya, to sai in ya duba cikin ɗaliban, wai sai ya ga eh, ga wani can. Yanzu wannan ma ƙarya ce fa, domin da'awar gaibu ne, cewa zai gano ba sai an gaya masa ba, ba sai ya tsaya ya bincika ko ya kalli hannun mutum ya ga alamun ɗan shaye-shaye ba ne. A kawai da ya kalla zai gano wannan ɗan sigari ne. Saboda bai da mutunci haka yake kawo wannan labarin. Shi Mansur mai kan askir ya ce da ya ga mai shan sigari in ya kore shi ya fita daga majalisin, Annabi wai sai ya murmushi ya shigo majalisin daga baya. Yanzu wannan mai kan askirin ɗin, yanzu wannan abin da ya faɗa, yanzu in wani ɗan izala ya fito ya faɗi wannan maganar, na rantsa da Allah haka za ku yi kururuwa ku fito ku ce ya zagi Annabi. To saboda haka ku sani, ba a yin wasa da maganar zagin Annabi. Duk wanda zai fito ya ce an zagi Annabi, ya san ƙarya yake, a halin ba a zagi Annabi, billahi allazi la ilaha illa huwa shine ya zagi. Wannan rashin mutunci ne, wannan iskanci ne, kuma dole ne wannan ƙofar a kulle ta. Dole ne ya kamata gwamnati ta dinga ɗaukan mataki na musamman kan mutanen da haka kurin saboda ba su da mutunci za su fito ba a zagi Annabi ba, domin wata rana wannan abun zai iya haɗa yaƙi a duk inda ba a tsammani. Ya kamata duk mutanen da suka fito suka yi wannan, tunda ana ɗaukan su a bidiyo gaba ɗaya, ko da bayan abun ya lafa ne, duka a bi su a kamo su a hukunta su, ko kuma su tabbatar da a ina aka zagi Annabi din. In sun kasa tabbatarwa, a hukunta su, domin wallahi in ba haka ba, irin waɗannan mutanen wata ran za su jawo yaƙin basasa. Wannan shine ka'ida, wannan shine gaskiya. Abinda muke jan hankali daga gwamnati kenan. Ba daidai ba ne haka kurin mutum bai zagi Annabi ba, ba a ji karara ba, dan mutum ya kawo waɗancan maganganun kurin saboda ba ɗariƙar ku yake ba, saboda kun sha bamban da shi a aƙida, ku zo ku yi masa ƙazafi ku ce ya zagi Annabi. Lallai wannan ta tabbata ku ƴan son zuciya ne, ku ƴan son rai ne.
Kuma ku azzalumai ne, wannan zalunci ne. A ƙarshe abin da nake so in sanar da mutane, ko a ƙarshe abin da nake so in tabbatar da mutane, ƙarya ne, ba wanda ya zagi Annabi a Katsina. Wancan bawan Allah ba Annabi ya zaga ba, ƙarya suka masa. Kuma duk wanda ya ce abin da na faɗa ɗin nan ƙarya ne, idan an isa a fito da bidiyon da shi wancan gayen ya bayani, a yaɗa a duniya a ji maganar da ya faɗa zagin Annabi ne. Maganar ba ta da alaƙa da zagin Annabi, kurin sharri. Saboda haka a Katsina ba a zagi Annabi ba, ƙarya ce. Waɗanda suke masoya Annabi na gaske a Katsina, wanda abun ya ɓata musu rai suke ganin gaskiya ne, an muku ƙarya, an yi ƙarya, ba a zagi Annabi a garin ku ba.